Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya ka ga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko neman magana, sai an so juna an daina. Fitina barci ta gaba ta fita, Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashinta.
Sauraro, Assalamu alaikum, ni ne naku Ahmed Rima. Na samu text da kira da dama daga wurin mutane da suka saurare mu tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2019 da aka yi zaɓe a wancan lokaci a jihar Bauchi da kuma Najeriya 'yan lahirinta. Mafiya rinjaye suna so su ji ba'asi ko ra'ayina kan batutuwa daban-daban na siyasa da suke gudana a Najeriya da kuma a jihar Bauchi. Jihar Bauchi ita ce ma in a gare ni, nan ne mahaifa ƙasa da nake ganna da haƙƙi kai tsaye na faɗi wani al'amari nawa ko ra'ayina kan wani al'amari da ke gudana na mulki ko kuma na siyasar ta. Da yawa daga cikin mutane suna tambaya ta, shin me nake ganin makomar jihar Bauchi a wannan gwagwarmayar siyasa tsakanin jam'iyyu daban-daban, musamman ma jam'iyyar ka da ake tambaya, jam'iyyar APC? Yana da wahala mu ansa wannan tambaya kai tsaye, illa iyaka dai mun san cewar ta shiga gigi'i, ta shiga kai komo, an samu rikici a cikinta. Rikicin nan kuma shine zai zamanto ummul abaisar faduwarta, kamar yadda a wancan lokaci ta faɗi a sakamakon rashin jagoranci ko rashin mulki, baya da al'ummar jihar Bauchi suka ƙaurace mata saboda yadda al'amura suka kasance, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Daga dukkanin alamu, kamar yadda nake fahimta, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, kuma ba a samu horo an fahimci ainihin dalilan faɗuwar jam'iyyar ba a baya, da kuma tarihi zai sake maimaita kansa la shakka. Dalilai na farko shine jam'iyyar APC ta gagara tsara yadda za a jagoranci jam'iyyar nan ba tare da rikici ba. Na biyu kuma, ɗaukacin mutane masu kwaɗayin mulki ne suka zauna suka tsara iya bukatunsu, iya muradunsu, iya abin da suke nema a cimma, ba wai al'ummar jihar Bauchi ne a gaban ɗaukacin mutanen ba. Mutane sukan fito takarar zaɓe ɗaukaci ba don komai ba illa kawai ya zamanto hanyar cin abinci, hanyar rayuwa. Da yawa daga cikin waɗanda suka yaƙi wancan jam'iyya a wancan baya har a yanzu sun dawo suna gigi'in neman mukamai da mulki bisa iya bukatunsu. Wannan shine ummul aba'isar faɗuwanta a baya, lokacin da a zamanin mulkin MA Abubakar, mai girma tsohon gwamnan jihar Bauchi, ya gagara zama da shugabannin jam'iyyar nan a fahimci ainihin bukatun da al'umma suke ciki, a ɗauki matakai da manufofi na aiki yadda mutane za su bi ta. Haka aka share shekaru 4n nan babu wani aikin da aka yi a cikin jihar Bauchi. Saboda haka idan yanzu wani ya ce yana neman ya mulki jihar Bauchi, shin wani abu zai kawo ya nuna wa mutanen jihar Bauchi zai taka wata rawar gani? Na farko dai tukunna, babu wani tarihi na alheri na kirki da za ka iya nunawa a jihar Bauchi wacce jam'iyyar APC ta kawo shi. Na biyu kuma, waɗanda suka lalata al'amuran can a baya su ne har kwanan gobe suke ruwa suke tsaki, suke neman yanke hukunci akan makomarta ba tare da la'akari da ainihin bukatun da mutane suke ɗauke da su ba. Saboda haka, ko shakka babu ko kafara babu, za a fuskanci matsaloli fiye da na baya. In ku aka fuskanci matsaloli fiye da na baya, to batun a samu mulki na APC a jihar Bauchi babu shi. Da farin farko ina so mutane su gane wani abu cewar shi mulki na siyasa na dimokuraɗiyya ana shimfiɗa shi ne bisa wasu tabbatattun ƙa'idoji da sharuɗa na buƙatun al'umma, ba wai buƙatun son rai ba. Na biyu kuma, ba da za a yi a ce an baka riƙo na jam'iyya ka tafiyar da ita bisa amana, bisa daidaito, bisa dacewar buƙatun waɗanda suke goyon bayanta, amma sai ka ajiye ta a gefe ka ɗauko waɗansu buƙatu naka ka shimfiɗa ka ce shi ne jagorancin jam'iyya. Shi yasa yau zaka ga a jihar Bauchi ne kawai a cikin Najeriya nan zaka samu 'yan takarkari aƙalla ba a ƙasar ba 6 zuwa 10 da kowannensu yana nema ya zama gwamna a jihar Bauchi. Wannan ba alfanu ba ne ga ita jam'iyyar, ɗaya kenan. Na biyu kuma, gaba, rigingimu sun riga sun yi ƙarfi a cikin tsarin da aka bi wajen fito da shugabanci a jam'iyyar. Shi yasa ake rikici a kotu, shi yasa ake sayan ra'ayin waɗansu waɗanda suka tada rikicin, a biya a yi ciniki, a biya a yi ciniki, a biya domin su janye. Wannan kuma ba zai taimake su ba. Abin da na fahimta a muhawara ta da yawa daga cikin 'yan takarkari a cikin jam'iyyar APC na gwamna da kuma wasu mukamai, suna cewa rakiya kawai suke yi, sun san ba inda za a je, ba dan komai ba saboda babu shugabanci, ba dan komai ba saboda kwaɗayi, saboda son rai ya zamanto shine kan gaba fiye da ainihin aƙidar ita dimokuraɗiyya.
Dama ita dimokuraɗiyya akan shimfiɗa ta ne domin a samu sauƙi da wakilcin al'umma kai tsaye bisa ga adalci. Wasu daga ciki masu neman shugabancin nan sun riga sun saba rayuwa ne akan wahala na talakawan ƙasa, sun saba rayuwa ne akan arzikin al'umma. Shi yasa akan yi mulki a tashi kaga babu ruwa, babu makaranta, babu hanya. Wannan shine abin da aka fuskanta shekaru 4n mulkin APC. Saboda haka me za a nuna kenan a ce yau jam'iyyar APC za ta taka wata rawar gani a cikin jihar Bauchi? Wannan shine damuwa. Damuwar mutane da yawa a cikin jam'iyyar yau shine takara. Takarar nan kuma ba dan a taimaki talaka ba. Kamar yadda Kwankwaso ne ya faɗa kwanakin baya a wani taro da ya yi a Abuja. Ya ce abin kaito shi ne ɗaukacin jam'iyyun siyasu a ƙasar nan kaɗan ne in ma akwai su da suke siyasar nan domin talaka. Wannan shine ya tabbata ga APC ɗinmu ta jihar Bauchi. A Najeriya kanta kowa ya san ƙalubalen da ake da shi kan harka na shugabanci na mulki da jagorancin ita wannan jam'iyyar. Shi yasa ƙila wakala ake sa za a yi taro na ƙasa na tabbatar da shugabancin, sai a ɗauke a canza saboda rashin daidaito a nan ko a can ko a wani lungu na ƙasa. Abin da mutane za su fuskanta dai a yanzu shine zaɓi za su yi. Za su yi zaɓi ne kan abin da suka gan shi ya zahirta a rayuwarsu, ba abin da aka kitsa aka buga a posta ko kuma aka yi alwashi za a yi shi ba. A yi amfani da abin da ya zahirta. Shin me aka yi a baya wadda ba a yi shi ba yanzu ko kuma za a yi shi yanzu? A baya ba a yi komai ba, to tunda ba a yi komai a baya ba, to babu alamar cewa za a yi shi a nan gaba. Wannan na ɗaya daga cikin ƙalubale da yau al'ummar jihar Bauchi suke fuskanta. Walau su yi son rai, son zuciya, su yi kwaɗayi, ko kuma su ɗauki hanya madaidaiciya, Allah ya jagorance su, su fita daga cikin ƙangi da damuwa da suke ciki a sakamakon lalacewar tsari na ita jam'iyyar APC da ta jefa su cikin halin da suka shiga a cikin shekaru 4 da ta yi mulki, kuma a hakan kuma take nema ta dawo ta sake rungumar su, ba mu san inda a je ba. Wannan shine damuwar.
To Honorable, a gefe guda kuma talakawa suna ta koke-koken ganin cewar ko da jam'iyya za ta fitar musu da ɗan takara, suna ganin kamar akwai wasu jigajigai da suka tsaya suke nema su yi son rai. Ya gaskiya al'amarin take?
Wato maganar son rai a cikin jam'iyya abu ne da aka saba da shi, ba kawai jam'iyyar APC ba, kowace jam'iyya ana iya fuskantar irin wannan matsala, amma na APC ya fi kamari. Ba dan komai ba, waɗanda suka bauta wa jam'iyyar nan tun fil azal ba su ne masu yin hukunci a kanta ba, na farko kenan. Na biyu kuma ba ka da tabbacin cewa za ta sake yin wani tasiri a yadda ƙasar take. Misali, jam'iyyar APC ta yi tasiri a jihar Bauchi a da a sakamakon mulkin Baba Buhari. To a yau an zo ƙarshen mulkinsa, ba zai sake takarar shugabanci ba. Tunda aka fara dimokuraɗiyya kusan shekaru 20 da a Najeriya nan, abin da ya kasance shine Buhari yakan ci zaɓe a kowane shiya na jihar Bauchi banda ƙananan hukumomi guda biyu ko uku, Tafawa Ɓalewa da Ɓagwaro da kuma ma wani lokaci a Das. Dalili shine ko ina yana ci. Bari in baku misali. A takararsa ta farko a shekara ta 2003, shi Buhari ya yi nasara a jihar Bauchi a ko'ina a jam'iyyarsa ta ANPP. Haka aka zo 2009 a da bakwai, nan ma ya yi nasara a ko'ina a jihar Bauchi. Aka zo aka sake buga wani zaɓe shekara ta 2011, Buhari ya yi nasara a ko'ina a jihar Bauchi. Sa'an nan aka zo shekara ta 2015, ya yi nasara a ko'ina a jihar Bauchi. A shekara ta 2019 ya yi nasara a ko'ina a jihar Bauchi. Sai ka tambayin a ina ne kenan bai yi nasarar ba. Buhari bai taɓa samun nasarar cin zaɓe a ƙananan hukumomi na Tafawa Ɓalewa da Ɓagwaro ba. Illa iyaka abin da ake samu shine ɗan takara guda wanda shi yakan iya kawo kansa, wato tsohon kakakin majalisar dokoki na tarayya Yakubu Dogara. Shi ne kawai yake iya samun iya kujerarsa, amma banda kujerarsa babu inda Buhari ya taɓa cin zaɓe a jihar Bauchi a wannan yankuna Tafawa Ɓalewa da Ɓagwaro. Saboda haka ina zancen cewar a yanzu ga yadda tsarin siyasar yake za a iya samun wata nasara a wannan yanki tunda Buhari baya nan a sauran jihohi ko kuma a sauran ƙananan hukumomi na jihar Bauchi? Wannan shine tambayar.
Honorable, mai sauraro zai so ya ji, to su wannan ɓangaren suna da alaƙa kenan da fito da ɗan takarar gwamna, ko dai za a bar talaka su zaɓi wanda ransu yake so?
A wace jam'iyya kenan?
A jam'iyyar taku ta APC.
Jam'iyyar APC a yanzu babu wanda ya san waye zai zama ɗan takarar gwamnanta. Illa iyaka shine waɗanda aka ba su riƙon jam'iyyar, wasu daga cikinsu sun riga sun nuna cewar ga wanda suke yi a nan ko a can. To kaga matsalar da suke fuskanta da farko kenan daga wajen sauran 'yan takarkari.
'Yan takarkari masu yawa sun riga sun fahimci akalar shugabannin jam'iyyar da wadda aka ba su amanan tsara ta suka fuskanta wajen fidda ɗan takara. Saboda haka idan misali yau a ce ni an fidda ni takarar neman gwamna a jihar Bauchi ga misali, kuma sai ya kasance su shugabanni jagororin jam'iyyar an tabbatar ko na tabbatar cewa sun karkata wajen fidda wani ɗan takara daban ko kuma ga wanda suke so a zukatansu, to la shakka ina tabbatar maka mutane ba za su yi ba, su 'yan takarkarin ba za su yi wani ɗan takarar da aka riga aka karkata wurinsa ba, wanda shugabannin su suna so su kawo shi ne. Ba wai zaɓe za a yi shugabannin jam'iyya ko manyan jam'iyya ko mutanen jam'iyya gaba ɗaya su taru su yi ƙuri'a su fidda shi a matsayin ɗan takararsu ba. Abin da ake nufi a nan shine wasu shugabannin za su zauna a ɗaki su tsara ga wanda zai musu takarar gwamna. Kaga matsala ta farko kenan. Waɗanda suka tabbata sun bauta wa wannan jam'iyya, sun yi gwagwarmayar ta, sun kashe dukiyarsu da lokacinsu wajen tattara ta, wajen tallata ta, wajen neman ta karɓu, kuma aka musu irin wannan taka haye, to ina tabbatar maka ba za su goyi bayan wannan ɗan takarar APC da za su wannan shugabannin jam'iyya na riƙon za su kawo musu ba. Wannan ƙalubalen farko kenan. Na biyu kuma, da yawa daga cikin mutane suna ta baba ma, shin da me aka zo ne tukunna? Me kake so ka kawo a jihar Bauchi wanda babu shi? Me kake so ka kawo sauyi wanda babu shi? Wani abu kuka yi da da yanzu za a yarda da ku a sake baku shi damar mulkin? Wannan su ne abubuwan da talakawa suke tambaya. Wannan shine kuma duk wani mai hankali ya kamata ya tambayi kansa.